Bismillahirrahmanirrahim. Na yarda da kai. Babi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa. Hakika tana tausaya ma kanta, tana kuma tausayin duk wanda ta ji ko ta gani ya samu kansa a halin rashin wanda ta yi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Don haka ne nan da nan ta ji tausayin Ahmad, wato Yusuf, mai yawa ya kama ta. Ta sake tausaya masa da ta fahimce shi. Abokin shawara yake nema ya cike wannan gurbin na 'yar uwarsa takwararta da ya rasa. Ta rinƙa ji sam a ranta bata kyauta masa ba. Da irin fassarar da ta yi masa na shigowa rayuwarta, da irin cin zarafi da miyagun kalaman da ta rinƙa yaɓa masa. Sai ta tsinci kanta tana mai kaico da halinta. Tana mai tsananin nadama ga abin da ta aikata masa. Ta rinƙa ayyanawa a ranta sam bai cancanci samun irin haka daga gare ta ba. Bata gushe ba tana karanto rashin dacewa ga abin da ta aikata, har sai da ta ji ta aminta da shi a cikin zuciyarta. Ta ɗauki alƙawarin ba shi kulawa da ba shi dukkanin wani farin ciki da yake ganin ‘yar uwarsa takwararta take ba shi. Ta yi alƙawarin mayar da shi a gare ta tamkar yadda suke da ‘yar uwarta Anti Mabruka. Bata taɓa zaton zai iya shafe kwanaki da yini bai ji daga gare ta ba. A dai yanda ya zama mai naci a cikin al'amurinta, bata taɓa tunanin hakan ba. Sai gashi an kwana da yini, an sake kwana, kai har tsayin kwanaki 3 babu kiran shi ko a saƙo. Sai take yi wa abin kallon mamaki, amma daga bisani ta yi nazari a cikin saƙon da ya ruguje damuwarsa a ranta, sai ta ci karo da kalmarsa ta ƙarshe da yake shaida mata. Ya yi alƙawarin barinta, bari na har abada. Kalmar a yanzun da ta faɗar mata da gaba, sai take ganin kamar bai kamaci ya saurin yanke hukunci mai tsauri irin hakan ba. Ta rinƙa ayyana ta kira, amma da zarar ta ɗaga wayar sai wani dalili ya sa ta mayar ta ajiye. Tana ganin kamar bai dace ba, kamar bai cancanci ta nuna zaƙuwa a gare shi akan ƙauracewa da ya yi a gare ta ba. Amma haƙiƙa tana cikin damuwa mai yawa. Tana son ji daga gare shi. Shi ma a nasa ɓangaren yana cikin ruɗani. Ya gama yanke ƙauna daga gare ta, domin a yanda ya tsari a gare ta, bai yi tsammanin tasirinsu ba zai taɓa zuciyarta ba, da har zai sa ta ji tausayinsa, har ta neme su su yi magana ta fahimta. A da kamun aika saƙon zuwa gare ta, ya yi tsammanin daga karanta matsalarsa ta farko ta kau, wato zai samu damar ƙulla alaƙa da ita. Wanda shi kuma ya shirin cewar a cikin tarayyar tasu ne zai yi ƙoƙarin ya ga ya cusa kansa a gare ta, irin yadda ita ma za ta ji duk duniya ba ta da burin da ya wuce ta same shi. Amma akasin hakan, har kwana 4 shiru babu komai daga gare ta. Alama kenan ta tarkon nasu bai yi kamo ba. Sai suka fara laliban bin wata hanyar don neman dacewa a cikinta. A cikin kwana na 5 ne da daddare, misalin ƙarfe 10:30 ya kira layin nata. Ita ma a lokacin a kwance take riƙe da wayar tana ayyanawa kawai ta kira shi. Don haƙiƙa a cikin ɗan tsakanin nan ta damu da shi. Tana jin sa a cikin jikinta tamkar ‘yar uwarta marigayiya Anti Mabruka. Kiran bazatan ya firgita ta. Bata san lokacin da ta yi jifa da wayar ba. Tana doka salati, sai daga baya ta fahimci kira ne daga wayar. Abin ya ba ta dariya, ta miƙa hannu ta ɗauki wayar. Ganin lambar ya sa ta yi saurin tashi tsaye. Tana ambatarsa da ɗan halak. Bata yi jinkiri ba ta ɗaga da faɗin hello. Ya amsa da saurin magana, hello, Abbas kana ina ne? Jin ya ambaci wani daban ya sa ta fahimtar da wani yake daban. Kuskure aka yi kiran ya faɗo layinta. Ya sake ambata da karsashi, Abbas ya na ji shiru, kana ina ne? A tausasa ta faɗa masa, ba Abbas ba ce, Badariya ce. Ya yi saurin faɗin, Badariya, ya salam, yi haƙuri don Allah. Wani daban nake nema, ban san cewar ke na kira ba. Gashi da alama na tada ki a bacci. Don Allah ki yi haƙuri, na ɗauki alhakinki. Jin yadda yake magana da damuwa ya sa ta ce, kar ka damu, babu matsala. Yadda ya ji maganar ta cikin salama sai ya soma tunanin ko dai ta sako ne. Ya yi alamar zai kashe wayar yana faɗa mata sai da safe, ki koma baccinki. Ta yi saurin faɗin, ehem, baka ji ba. Shi ma a hanzarce ya faɗa mata, ina jinki Sista Badar, ina sauraron ki. Lamarin ya taɓa ranta sunan ‘yar uwarsa da ya mayar mata a kanta. Sai ta ƙara yadda haƙiƙa ba ƙaramin girma ne ita ɗin take da shi a gare shi ba. Da haka ne ita ma a cikin lokacin sai ta sake jinsa Da wani irin matsayi mai girma irin na ɗan uwa makusanci. Ta ce, na ji ciwo ƙwarai a labarinka. Na taya ka jin zafin rabuwa da ‘yar uwa irin Badriya. Sai nake ji a raina tamkar ni ce aka yi wa rashin. Lokaci bai ƙure ba, zan iya yin ta'aziyya a gare ka yanzu? Ya yi sanyi da murya da wani irin yanayi na farin ciki. Bai yi tsammanin cin nasara mai girma kamar haka ba. Na gode ƙwarai, Sista Badar. Na ji daɗi da kulawar da kika nuna a gare ni. Ina rantse miki a yau, a duniya ba ni da masoyin da ya wuce wanda zai min gaisuwar rashin Badriya. Ta ce Allah ya ji ƙanta, ya yi gafara da rahama a gare ta. Ya amsa da amin. Ta ce na taɓa jin irin yadda kake ji game da rashin Badar, Ahmad. Shi yasa da na karanta labarin naka hankali na ya tashi. Na rinƙa jin tausayinka. Domin na sani mafi ciwon mutuwa in ta wuce miji, iyaye, ‘ya'ya, to ɗan uwa ce, wanda ya zama makusanci a gare ka. Na rasa ‘yar uwata Anti Mabruka. Shi ne rashi mafi zafi da ciwo da na taɓa yi a duniya. Mun shaƙu da ita tamkar yadda kuka shaƙu da Sista Badar. Muna son juna irin son da kuke wa juna kai da Sista Badar. Don haka ne sai nake kallon lamarin kamar nawa. Ina jin irin ciwon da kake ji, Ahmad. Ya sauke numfashi ya furta, Allah sarki. Sannu Sista Badar, sannu. Lallai ke ma kin ɗanɗani ciwo mai tsanani. Allah dai ya musu gafara. Ta amsa da amin ta ce, wai ita ma matar aure ce Sista Badar ɗin? Ya kaɗa kai da ɗorawa da faɗin, a'a, budurwa ce, sai dai da sa ranar aurenta a kanta. Tana matakin farko a jami'ar Abuja. Wata 3 kacal ya rage bikin. Ta biyo mota daga Abuja zuwa Kano saboda wani ƙaramin hutu da ta samu. Bata ko sanar da zuwanta a gida ba, saboda ta san Alhajinmu zai hana ta zuwa. Ya ce ƙaramin hutu na kwana 2 ta yi zamanta a makaranta. A kan hanyarsu ne haɗarin ya zo da ajalinta ya faru. Sun wuce Kaduna kamun su shiga Zaria a wani ƙaramin ƙauye. To dai ba mu da masaniyar tahowarta, sai sanar da haɗarin muka ji da bayani game da sunanta a ƙarshe. Sai gawarta muka samu a asibitin Shika na Zaria. Muryarsa ta koma ta kuka, irin ma ciwon nan na cikin rai ya sa Badariya sake tausaya masa. Ta kasa jure yanayin da yake, ta yi masa sallama inda ita ma ta faɗa cikin nata damuwar na alhinin rabuwa da ‘yar uwarta shaƙiƙiya Mabruka. Shi ma a nasa ɓangaren bayan ya kashe wayar ya juya ga abokinsa Ibrahim. Suka rungume hannun juna suka ƙyalƙyale da dariya irin ta nuna tsantsan farin ciki ga nasarar da suka samu. Badariya ta samu abokina. Ya kaɗa kai har lokacin cikin dariya yake ya ce tabbas Badariya ta samu aboki. A yanzu kam zan fara samun nutsuwar hankali. Zan kuma ci gaba da tafiya da ita akan tsarin har lokacin da za ta gane manufata a gare ta. Ya tambaye shi, amma ya za ka yi a lokacin da za ta fahimci labarin na ƙarya ne? Ya yi tsaye da ido yana kallonsa, yana tunanin me zai faru a lokacin da ta fahimci hakan. Ya ayyana abu da yawa na ɓacin rai da yake tsammanin zai iya faruwa a lokacin. Sai da ya ji bugun zuciya. Amma da ya yi wani tunanin sai yake ganin akwai abin da zai faru a daidai lokacin da zai kawar da duk wani ɓacin rai. Don haka ne ya faɗa wa Ibrahim ɗin, kar ka damu abokina, zan yi ƙoƙarin gina ƙauna mai zafi a tsakanina da Badariya. Yanda a lokacin da zan sanar da ita gaskiyar ni waye, yawan tasirin da zan yi a gare ta ba zai ba ta damar ɗaukar wani mataki mai tsauri a kaina ba. Ibrahim ya kaɗa kai alamar gamsuwa da batun abokin nasa yake faɗa masa. Allah ya sa lamarin ya zo maka da sauƙi, Yusuf. Ya amsa da amin. Yana mai ƙara godiya a gare shi. Washe gari da rana ya kira ta bayan sallar azahar. Ita a lokacin kwance take a ɗaki tana son yin bacci. Kiran ya same ta. Ta amsa shi da sanyin muryarta mai matuƙar sanyaya zuciyar Yusuf. Ita Badariya ta kasance mai sassanyen daddaɗan murya. Maganarta abar sha'awa ce, musamman wajen furta harafin S da yake fita da wata sassanyar iska ta tsakankanin haƙoranta. Yana faɗa wa abokansa bai taɓa jin mace da tattausan lafazi irin na Badariya ba. Ta ambace shi, Ahmad, ya gari ya aiki? Ya buɗe idanuwansa da suke lumshe tun daga wayar da ya amsa a tausashe. Garin normal Sister Badar, amma batun aiki babu shi. Sai dai karatu a nan cikin jami'ar Bayero. Ina karatun sanin halayyar ɗan adam. Ta ce da kyau Ahmad. Ubangiji ya baka sa'a da nasara a cikin karatunka da sauran harkokinka.
Ya amsa da amin Sista Badar, godiya mai yawa. Ta ce, me abin godiya a ciki Ahmad? Ya faɗa mata, ni ɗin mutum ne mai son a bani kulawa Sista Badar. Ina ƙaunar mutumin da zai rinƙa yin addu'a a gare ni. Saboda kin san ita yin addu'a ga mutum tasirin ta yawa gare shi. Ba wai kuma a ce sai iyaye kawai za su rinƙa yin ta ga 'ya'yansu ba. A'a, kowa ma yana iya yin ta ga kowa. Musamman ma a ce mutumin na son samun nasara akan wani lamari. Sai ki ga yawaita addu'ar da iyaye da sauran al'umma za su yi masa. Sai ki ga a cikin hukuncin Ubangiji an samu abin da ake neman samu. Ya tambaye ta, ko ba haka ba Sista Badar? Ta amsa, maganar ka haka take Ahmad. Ya ce, to ki taimaka min, ke ma ki zamo cikin masu taya ni da addu'ar neman wata muhimmiyar buƙata da nake nema a wajen Allah. Ta yi dariya, wace irin muhimmiyar buƙata ce kake da ita haka Ahmad? Ya ce, mai girma ce Sista Badar, kuma mai wuyar samu. Amma kuma mai sauƙin samu idan an dage da addu'a da kai kuka wajen Allah. Ta ce, to ina taya ka addu'a. Allah ya baka abin da kake nema. Kuma ba zan gushe ina mai taya ka addu'a ba har sai na ga ka cimma burinka. Ya ce, ni kuma na yi alƙawarin ajiye ki a zuciyata da wani irin matsayi mai girman gaske. Zan saka ki a raina ki zamto tauraruwar da babu kamar ta a faɗin duniya. Tana dariya ta ce, in na kai wannan matsayin Ahmad a duniya, na zama me kenan? Ya faɗa mata da ƙarfin sauti, kin zama sarauniyar mata Sista Badar. Kin zarce kowace irin mace da ke numfashi a doron ƙasa. Ta yi murmushi, na gode da wannan matsayin da ka ɗora ni a kai. Ya ce, ni ma na gode da irin kulawar da tallafin da zan samu a gare ki. Ta ambace shi Ahmad. Ya amsa cikin nishaɗi mai ɗauke da shauƙin ƙaunarta. Na'am, Sista Badar. Ta ce, ka faɗa min ya aka yi ka san ni. Zuciyarsa ta buga, bai yi tsammanin tambayar daga gare ta a daidai wannan lokacin ba. Amma kuma da yake ya shirya wa tambayar saboda ya yi imani wataran za ta buƙaci hakan. Sai ya saurin faɗa mata. Da wataran na je wajen liyafar auren abokina. Sai na ji wasu 'yan mata suna hira game da ke. Su huɗu ne, biyu na magana ne akan ke ɗin mai ɗagawa ce da nuna isa. Kina da gadarar ke wata ce, har kina ganin kin fi ƙarfin ki shiga cikinsu ku yi mu'amala tare. Su kuma biyun da suka zo masu goyon bayan ki ne, da faɗin duk abin da waɗancan suka faɗa ba halinki ba ne. Ɗaya a cikinsu ta ce Badariya mai sauƙin hali ce, mai sauƙin mu'amala, mai yakana da alkunya, tana da alkhairi da kyauta a cikin al'umma. Ita dai halinta ne rashin shiga cikin jama'a, saboda ita ba mai son hayaniya ba ce, kuma ba ta shiga cikin sabgar da bata shafe ta ba. Kun kasa fahimtar ta ne, saboda wani abu da kuke nufi da ita a cikin zuciyarku. To ni kuma sai na rinƙa karantar hirarrakin na 'yan matan, ina haɗa su a mizani ɗaya da irin halin 'yar uwata marigayiya Badariya. Da ita ma jama'ar da ba su fahimce ta ba haka suke kiranta a kai. Sai na ga halayyarku kusan gaba ɗaya ta zamo iri ɗaya. Ga sunayenku kuma ya zama iri ɗaya. Nan da nan na ji ki a cikin raina Sista Badar. Na rinƙa ganin kamar Sista Badar ce ta dawo gare ni. Sai na fara neman hanyar da zan bi in isa gare ki. Tsayin lokaci ina nema da laliban ina zan ganki. A ina zan neme ki, na neme ki na rasa. Duk wanda nake ganin in na bi ta hannunsa zan sami isa gare ki. Amma ban kai ga nasara ba. Cikin lokacin ina cikin damuwa mai yawa. Rayuwata ta shiga ƙunci da ruɗani mai yawa.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki, to wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji.
To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta, muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.